Hutubanmu da suka gabata mun yi magana akan abin da ya shafi rukuni daga cikin rukunan aikin haji, wasu cikin rukunan aikin haji. Yau za mu yi magana akan Arafa, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin rukunai na aikin haji. Dama bayan mutum ya yi niyya, ya zo ya yi tawafi, idan mai tamattu'i ne wannan tawafin umara ne zai yi. Idan ba mai tamattu'i ba ne, mai ifradi ko kirani, tawafi ne na qudum, tawaful qudum, da dukkanin abubuwan da ake kula da su wajen tawafi. Sannan sa'ayi, wannan sa'ayin da zai yi in mai tamattu'i ne sa'ayi ne nasa na umara, idan kuma mai ifradi ne to sa'ayi ne nasa na aikin haji. Shi mai tamattu'i bayan ya yi wannan sa'ayi to zai je ya yi aski ko saisaye, ya gama umararsa, zai je ya kwance wannan zanin da ya ɗaura da mayafin da ya yafa, sai ya sa kayan gida. Hukuncinsa ya zama daidai da hukuncin ɗan Maka, ma'ana da kayansa na gida zai riƙa zuwa masallacin harami ibada har sai ranar 8 ga wata na Zulhijja. Ranar 8 ga wata na Zulhijja, a wannan rana zai ɗauki niyyan aikin haji a kuma masaukinsa a hotel ɗin da yake. Zai yi wanka, ya cire ɗinkakken tufafi, ya ɗaura mayafi, ma'ana ya ɗaura zani ya yafa mayafi, sannan ya yi nafila raka'a biyu. Bayan ya yi nafila sai ya ƙulla niyyan aikin haji, saboda dama tamattu'i shi yake. Daga wannan zai biyo baya da talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Za a ɗauke su daga inda yake a masaukinsa a Makka a tafi da su filin Mina. A filin Muna ake so yi sallan azahar, ya yi la'asar, ya yi sallan magariba, ya yi sallar isha'i na ranar 8 ga watan Zulhijja, sannan ya yi sallan asuba na ranar 9 ga watan Zulhijja. A hanyar tahowansa Muna da zamansa a Muna, abinda ake buƙata ya yawaita maimaitawa la ilaha illallah, ko faɗin Allahu akbar, Allahu akbar, ko faɗin labbaik Allahumma labbaik. Waɗannan abubuwa ake buƙata ya yawaita maimaita su da kuma yawaita yin addu'a. Ranar 9 ga wata bayan sallan asuba, idan hantsi ya yi, rana ya fito ya ɗaga, to sannan kuma zai tunkari filin Arfa. Za a kwashe su daga gurin a kai su filin Arfa. Idan suka isa filin Arfa, ba shiga filin ake fara yi ba, sai an yi sallan azahar ake shiga filin. Dab da shiga filin za a aje su. Gurin ne aka yi tanti wa manzan Allah, gurin ne manzan Allah ya jagoranci sahabai sallah na azahar da la'asar a lokacin azahar, kuma gurin ne aka gina masallaci yanzu. Saboda za a yi sallan azahar da la'asar a lokacin azahar, shine jam'u taqdim, raka'a bibbiyu. In aka gama wannan sai a shiga filin Arfa. Idan aka shiga filin Arfa, to daga wannan lokaci lokacin tsayuwan Arfa ya fara. Abinda ake buƙata mutum yawaita azkaru, yawaita tahlil, yawaita takbir, yawaita faɗin labbaik Allahumma labbaik, yawaita addu'a, domin ana karɓan addu'a a wannan gurin. Kuma Allah Maɗaukakin sarki a wannan rana zai sauko, sauko wanda ya dace da zatinsa, babu wanda ya san kaifiya sai shi. Abinda zai ce wa mala'iku, ku kalli bayina, Sun zo filin Arfa, abin da ya kawo su wannan guri, sun zo ne in musu rahma, sun zo ne in musu gafara, duk da ba su taɓa ganin azaba na ba, ina kafa ku shaida na yafe ma kowa laifinsa. Mala'iku su ce wa Allah, akwai wane da wane suna maka laifi a garinsu. Allah ya ce duk da haka na yafe musu, na gafarta musu. Wanda ya je aikin haji da kuɗi na halas, ya je aikin haji da ilimin aikin haji, ya yi aikin haji da ikhlasi, to yana cikin wanda za a yafe masa a wannan lokacin, a wannan rana. A wannan lokacin, a wannan ranan, zai dawo kamar ran da mahaifiyarsa ta haife shi, tsakankaninsa da mahalicinsa ba shi da kowane irin laifi, Allah ya yafe masa. Saboda haka babu wani yini da Allah Maɗaukakin sarki yake yanta bayi daga wuta zuwa aljanna kamar ranar Arfa, ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yinin Arfa, wanda bai samu daman zuwa filin Arfa ba, yana garinsu, to shine aka ce yayi azumi, wanda wannan azumin za a kankare masa laifin shekara 2, wacce ta wuce da wacce za ta zo. Amma wanda ke filin Arfa babu azumi, wanda ke filin Arfa babu azumi a kansa. Tsara ka zai tsaya a wannan gurin, ba zai bar gurin ba har sai rana ya faɗi. Zai yawaita addu'a. Addu'a, ana karɓan addu'a a wannan gurin. Ka dage, ka nace, ka matsa wajen roƙon Allah subhanahu wa ta'ala cikin dukkanin al'amura na duniyarka da kuma al'amura na lahirarka. Kada bukatan duniya ya sa ka manta lahirarka. A'a, ka roƙi Allah duniya, ka roƙi Allah lahira kuma duka mai kyau. Atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wannan addu'a ake buƙata mutum ka yawaita. Kuma in kana addu'an, ka tuna da abokanka, ka sa su cikin addu'a. Ka tuna da iyayenka, ka sa su cikin addu'a. Ka tuna da malamanka, ka sa su cikin addu'a. Ka tuna da shugabanninka, ka sa su cikin addu'a. Ka tuna da surkanka, ka sa su cikin addu'a. Da dukkanin wani wanda ya kyautata maka, ya inganta maka a rayuwa, to ka sa shi cikin addu'a a wannan gurin. Wadda ana karɓan addu'a, addu'a mustajab, ana karɓan addu'a a wannan gurin. Bayan faɗuwar rana, to sai a bar filin Arfa a tafi Muzdalifa. Gashi magariba ya samu alhazai a filin Arfa, amma ba za a yi sallan magariba ba a filin Arfa, sai a tafi Muzdalifa. Idan aka je Muzdalifa, a lokacin za a yi sallan magariba da sallan isha'i a lokacin isha, don magariba ta same su tun a filin Arfa. Kuma za a yi tafiya mai ɗan tazara kafin a je Muzdalifa, sai a yi sallan magariba a lokacin sallan isha'i. Wasu za ka ga sun isa ƙarfe 8 na dare, wasu 9 na dare, wasu ma su kai 10 na dare kafin su isa Muzdalifa. Amma dai za su yi sallan magariba da sallan isha'i a nan Muzdalifa a lokacin sallan isha'i. Wannan shi ake kira jam'u ta'khir. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi a filin Muzdalifa. Alhaji, babu wani aikin da aka ce kai cikin dare, sai dai ka kwanta kai barci, wanda wannan huta wanda za ka yi, barcin da za ka yi shine ibada, shine ibada. Saboda za ka fuskanci aiki mai wahala, aiki mai yawa a gabanka washe gari ranar 10 ga watan Zulhijja. Saboda haka yanzu abin da ke kanka, ka kwanta ka huta. Sannan kuma ba za ka bar wannan gurin ba sai bayan ka yi sallan asuba. Guri ya yi sha dab da fitowa rana ake barin gurin. Sai dai idan mutum jagora ne na mata, sai dai idan mutum jagora ne na tsofi, sai dai idan mutum jagora ne na masu lalura. To kamar da muka yi bayani a wancan khutba sati 2 ko 3 na cewar wajen tsawafi akwai inda ake wato arraml, ya wuce tafiya bai kai gudu ba. Amma in jagora ne na mata ko jagora na raunana, to shi sai ya tafiyarsa. To kaga nan ma a Muzdalifa, in jagora ne na raunana, na tsofi, na gajiyayyu, to babu laifi ya bar gurin kafin fitowan alfijir. In yi haka yayi daidai.
Amma mai ƙarfi a jikinsa, matashi, ba wanda ya ce ka bar gurin nan cikin dare. Da yawa alhazai suna wannan kuskuren, cikin dare suke barin gurin, ba daidai ba ne ba, sai gari ya waye. Ibada aka je dan neman yafiyar Allah, dan neman Allah ya karɓa, dan neman mutum ya kasance cikin waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya yafe musu laifi. To sai a biyar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya karanta. Akwai guri da ake kiransa Mash'arul Haram. Mash'arul Haram da Alqur'ani ya ce fa idza afadtum min Arafatin fadhkurullaha 'inda al-mash'aril haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina ad-dhalin. Mash'arul Haram malamai suka ce shine filin Muzdalifa, wasu cikin malamai. Wasu suka ce wani dutse ne ake kiransa Mash'arul Haram, yana nan a Muzdalifa. Wasu suka ce wannan masallacin da yake filin Muzdalifa shine Mash'arul Haram. To shi ma guri ne da ake amsan addu'a. Alhaji ka tuna akwai gurare muhimmai. Na yi maganar filin Arfa, ga Mash'arul Haram. Akwai gurare ɗaiɗai har 15 da ake karɓan addu'a. Da yawa ba su san gurin ba. A'a, ka san gurin. In ka je gurin ka tsaya ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, ka matsa, ka nace, ka dage wajen roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Gurare ne 15. Kaga filin Arfa yana ciki, ana amsan addu'a a filin Arfa. Kaga nan da muka magana Mash'arul Haram yana ciki, ana amsan addu'a a Mash'arul Haram. Kaga filin Muna yana ciki, ana amsan addu'a a filin Muna. Sannan kuma wajen Jamra, inda Bahaushe ke cewa jifan shedan, amma a Larabci jamrat ake kiransu. To tsakankanin jamra na farko da jamra na biyu, in kai jamra na farko kafin ka je jamra na biyu, za ka tsaya ka fuskanci alƙibla ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, ana karɓar addu'a a wannan gurin. In kai jamra na biyu kafin ka je na uku, za ka tsaya ka fuskanci alƙibla ka roƙi Allah, ana karɓar addu'a a wannan gurin. Amma kana yin jamra na uku ba za ka tsaya ba, sai ka koma filin Muna. Wannan shine abin da malamai suka yi magana guraren da ake karɓan addu'a. Sannan ƙari, akwai kan dutsen Safa, akwai kan dutsen Marwa. Sannan ƙari, akwai cikin ɗakin Ka'aba, ba kowa ke samun shiga ba. To sannan akwai Hajarul Aswadi a jikin ɗakin Allah yake, wajen Blackstone, Hajarul Aswad ana karɓan addu'a a gurin. Sannan akwai Hijru Ismail, ana karɓan addu'a a gurin. Sannan akwai Rukunul Yamani, shine wannan rukunin ɓangaren kudu maso yamma na Ka'aba, ana karɓan addu'a a gurin. Sannan akwai Maqamu Ibrahim. Bayan Maqamu Ibrahim, inda in ka gama tsawafi aka ce kai sallan nafila raka'a biyu, raka'an farko Fatiha da kulya, raka'a na biyu Fatiha da qul huwallahu, ana karɓan addu'a gurin. Sannan kuma wajen rijiyar Zamzam, daga gurin ka matsa baya kaɗan akwai rijiyar Zamzam, yana gurin wanda yanzu kan famfuna ne aka fitar, shi ma ana karɓan addu'a a gurin. Yasa manzon Allah ya ce ma'u Zamzam lima shuriba la. Duk niyyan da ka sha ruwan Zamzam da shi, Allah zai biya maka buƙata a gurin. Baka da lafiya sai ka sha da manufan Allah ya baka lafiya, zai baka. Kana neman ilimi ka sha da manufan Allah ya baka ilimi, zai baka. Kana neman wani matsayi ko mulki ko kaza da manufan wannan abun, Allah zai baka. Kana neman kuɗi sai ka sha da manufan abun, ka roki Allah, Allah zai baka. Abinda annabi ya ce ma'u Zamzam lima shuribala. In ka lissafa wannan abin da na faɗa gurare ne 15, kuma su ne guraren da ake karɓan addu'a ɗin. Da yawa daga cikin alhazai ba su san su ba, ka kiyaye su. In ka je ka tsaya ka nace a gurin, ba abu ba ne ba na gaggawa. Tafiya ne kai na kwana 20, 20 da wani abu, 10, kwana 7, ashe kaga kana da wadataccen lokacin da za ka yi ibada. Saboda haka can Mash'arul Haram, mutum da safe dab da fitowa rana za ka bar gurin, sai ku taho Mina. In azo Minan ba za ka tsaya ba, sai ka zacce wajen jamra. A yau ranan 10 ga wata, ranan babbar sallah, to ba duka jamrorin guda uku ake jifa ba, a'a, Jamratul Aqaba kawai ake jifa.
Za ka wuce jamra na farko, ka wuce jamra na biyu, sai jamra ta uku, ita ce jamratul Aqaba. Ita ake jifa ranan babbar sallah, ranan 10 ga wata, ita kadai da duwatsu guda bakwai. Duk sadda za ka jefa ka ce Allahu akbar sai ka jefa, ka ce Allahu akbar sai ka jefa. Akwai dirka fila da aka yi wanda wannan shi za ka saita, sannan kasansa kuma an yi wani abin da duwatsun za su faɗa ciki, shi za ka saita. In ka same shi ɗaya, biyu har sau bakwai, to ka yi abin da ake buƙata. Saboda a wannan rana, ranar 10 ga watan Zulhijja, abin da ke kan Alhaji ga su kamar haka. Akwai wannan jamra ɗin yana kan Alhaji, ma'ana jamratul Aqaba, zai yi jamra. Na biyu, tawaful ifada ko tawaful ziyara. A ranar 10 ga wata, tawafi shine tawafin aikin haji, shine ɗawafi na wajibi, shine ɗawafi na rukuni, da wanda ya aikin haji tamattu'i, da wanda ya aikin haji qirani, da wanda ya aikin haji ifradi, duka da ranar babbar sallah suke wannan a tawafi din. Shine ɗawafin su na aikin haji, shine rukuni cikin rukunai. Wancan ɗawafin da yayi shi mai tamattu'i na ce tawafi ne na umara, shi ko mai qirani da ifradi tawafi ne na mai tawaful qudum. Amma na yau to shine tawafi na wajibi, sai dai shi mai ifradi ba zai yi sa'ayi ba in ya je dan ya riga yayi sa'ayinsa, amma mai tamattu'i zai yi tawafi kuma zai yi sa'ayi. Kaga abu biyu kenan. Sannan na uku akwai yanka, sannan na huɗu aski. Waɗannan su ne abin da suke kansa ranar 10 ga wata. Amma da mutum in yayi jamra sai ya dawo filin Mina, bai je yayi tawafi ba, ya jinkirta tawafinsa, ya dawo filin Mina ya yi askinsa, ya yanka, ya jinkirta tawafi, sai ya yi ranar 11, 12 zai je tawafi, ya yi daidai. Akwai wanda suke haka sai su jinkirta, amma mafi rinjayen alhazai a ranar suke zuwa su yi tawafinsu, kuma sai su sake dawowa filin Muna. Idan ka dawo filin Muna, to abubuwan da suke kanka, tunda yanzu ka gama aikin haji, ka yi aski, ka yi tsawafi, ka yi yanka, ka gama aikin haji, za ka cire wannan zanin da ka ɗaura da mayafin da ka yafa, sai ka sa kayanka. Kana filin Mina, ko ba haka ba? Sai dai wanda bai tsawafi ba shi yana tare da haramin, amma wanda yi zai cire. Ranar 11 zai je jamra. To a wannan ranar 11 din shine za a yi jamratul ula da duwatsu guda bakwai, a sakin jamra thani da duwatsu guda bakwai, jamra thalith da duwatsu guda bakwai. In ka lissafa duwatsu kenan guda 21. Haka ranar 12 za ka yi duwatsu 21. In ka lissafa duwatsu 42 kenan. Kuma ranar 10 ka yi da duwatsu guda bakwai, in ka hada zai baka duwatsu 49, wanda wannan shine mafi karanci. Daga nan in ka ce ka gama jifa yayi. In kuma ka jinkirta ka ƙara ranar 13 ka sake jamra ɗaya, biyu, uku da duwatsu guda 21, sai ka ɗora lissafin akan wancan, zai baka duwatsu guda 70. Saboda haka mutum ya gama jamrarsa. Wanda ya jifa a kwana biyu, sau biyu, 11, 12, ya koma filin Makka, a ga cikin garin Makka yayi. Wanda ya jinkirta har kai 13 yayi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Baqara. Saboda haka Alhaji ana buƙatar kana gama wannan, yanzu an gama aikin haji kenan, an gama aikin haji. Sai mutum ya saurari ran da za a ce ya zo a mai da shi gida. Saboda haka wannan shine bayani akan Arfa da bayani da yadda ake aikin haji da kuma guraren da ake addu'a, wanda Allah maɗaukakin sarki ya bashi iko yasa zai je wannan gurin. To akwai buƙata bayan yayi addu'a ma kansa, yayi wa ƙasarsa, yayi wa al'umma, yayi wa abokai da ƴan uwa, to kuma yayi wa ƙasarsa, saboda muna da bukatan addu'a a ƙasar nan. Kowa ya san halin da ƙasar take ciki, akwai bukatan addu'a, a dage, a nace, a jajirce wajen addu'a. Sannan wanda Allah ya bashi dama na zuwa wannan guri, ibada ka je Alaji, ba ka je yawon buɗe ido ba ne, ba ka je holewa ba ne, ba ka je shaƙatawa ba ne, a'a, ka je ibada ne. Don haka ka dage kai ibada, ka nace ka yi ibada, kuma ka roki Allah karɓi ibada. Babban abin da zai baka farin ciki da daraja da kima da Allah ya ma wanda ya je aikin haji ko umara kuma ya tsaya yi ibada, idan Allah ya karɓi ibadarsa. Kula, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya yi sallah a masallacinsa na Madina, to daidai yake da sallah 1000 a masallacin da ba na annabin ba, kuma ba na Makka ba, kuma ba na Falastin ba. In ko a masallacin Makka kai daidai ke da sallah 100,000 a masallacin da ba haramin Makka ba, masallacin da ba na Madina ba, masallacin da ba na Baitul Maqdis ba. Kenan a nan abin da zaka kula da shi shine idan Allah ya baka dama kai sallan azhar, la'asar, magariba, isha, asuba a masallacin Annabi da ke Madina, wanda ya je ziyara na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A daidai nan mu fahimta ziyara ibada ne mai zaman kansa, kamar yadda aikin hajji yake ibada mai zaman kansa. Aikin hajji duk a Maka ake, Madina ana zuwa ziyara ne. To idan ka je ziyara kai wannan sallah, to wanda fa bai samu wannan dama ba kafin ya cin maka sai ya shekara 2, shekara 2 da watanni 7 yana sallah kafin ya cimma sallanka na rana ɗaya. Idan kai sallan yini biyu sai shi ya shekara 5 da wasu watanni kafin ya cin maka. Daraja ce aka ma wa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma mutum ya je haramin Makka ya samu daman yin sallan asuba, azhar, la'asar, maghriba, isha'i, ba sallah biyar ba kenan na yini ɗaya. To wanda bai samu daman zuwa gurin ba kafin ya cin maka sai ya shekara 277 da watanni kafin ya cin maka. Sallan yini ɗaya shekara 200. Alhaji, wa ma zai kai shekara 200 ne? Wa zai kai shekara 200? To sai ya shekara 200 yana sallah wallahi kafin ya cin maka. In yayi sallan yini biyu a can, to wanda bai samu wannan daman ba sai ya shekara 500 da ɗoriya kafin ya cin maka. In kai sallan yini huɗu, kaga ya fi shekara 1000 kenan. To akwai mutane rututu da suke son zuwa haramin Makka, suke zuwa haramin Madina, amma Allah bai ba su dama ba. Kai da Allah ya baka dama, kar kai wasa alaji, kar kai wasa. Akwai rututu da yawa cikin mutane dubbai ɗaruruwa da suka koma ga Allah ba su yin aikin hajji ba saboda ba samu daman ba. To kai ka samu dama, ka ji wannan garaɓasar. Kalla Ramadanu in ka dace da Lailatul Qadr, ba an ce khairun min alf shahrin ba alqur'ani? Ya fi ibada na shekara 80 da ɗoriya. To sallah na yini ɗaya a haramin Makka ya fi sallah na wanda bai samu wannan daman ba a haramin Makka ba, kuma Madina ba, ba Baitul Maqdis ba, sai ya shekara 270 da wani abu yana sallah kafin ya ci Makka wallahi. To ina zaka shekara 200? Saboda haka wanda ya samu wannan dama din, ka tsarkake zuciyanka mala, kuma kar kai sakaci ka je da kuɗin da ba na halas ba. Ko da wasu abubuwa suna shigo harkokin ka, yi ƙoƙarin tantancewa. Wannan na tabbatar hal kana tara haka, tara kuɗin aikin haji haka, tara a halaliyanka, sannan ka je kuma ka yi ikhlasi. Ba ka je ka burge wani ba ne, ba ka je kai alfahari ba ne. Ni ina zuwa maka, kai baka zuwa. Na je umara, kai baka je ba. Wani ya fada a kwata, wani ya fada a kududdufi, wani ya fada a rijiya. Duk ba wannan ba ne ya kai ka. A ka je ne dan ka samu alaka mai kyau tsakaninka da mahalicci, kuma kai addu'a Allah ya karɓa. To kuma ka sani a gefe guda, yadda ake samun maɗuɗun lada, haka kuma in aka saba ma Allah zunubi haka ake ninka shi. Haka zunubi ke da yawa idan aka saba wa Allah a gurin. Idan mutumin da bai samu zuwa haramin Makka ko Madina ba sai himman saba wa Allah ya fasa, lada za a bashi. Yayi himman aikin alkhairi ya fasa, za a bashi lada. Yayi himman aikin alkhairi kuma za a bashi lada 10. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha cikin alqur'ani, lada 10 za a bashi. Idan kuma yayi aikin alkhairi da dukiyarsa ne, kuɗi yayi aikin alkhairi da shi, masallaci ya gina, wasu ya biya wa kuɗin makaranta, wasu ya ɗauki nauyinsu a asibiti, to mafi ƙarancin abin da za a bai shine lada 700. Wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim a cikin alqur'ani. Haka kuma idan yayi niyyar saban Allah wanda ba haramin Makka yake ba, ba haramin Madina ba, kuma ya saba ma Allah, zunubi ɗaya za a bashi. Kaga ya aikin alkhairi lada 10, himman aikin alkhairi bai yi ba lada 1, himman saba ma Allah ya fasa lada 1, yayi niyyar aikin alkhairi yayi da dukiya mafi karanci lada 700. To amma in a haramin Makka ne ko a Madina sai mutum ya yi himma, niyya ya saba ma Allah, To sai an rubuta sunansa a cikin kofin 'yan wutan jahannama. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziqhu min azabin alim, in ji Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Hajj. Kenan kaga niyyan ma, niyyan saban Allah din, niyya sai a rubuta sunan mutum cikin kofin 'yan wutan jahannama. Istighfari da tuba, in Allah ga dama sai ya canza. To yaya wanda ya saba ma Allah a gurin? Yaya wanda ya barna a gurin? Yaya wanda yake yanke ma wani aljihu a gurin? Yaya wanda ke ƙoƙari ya sace ma wani wayar shi a gurin? Yaya wanda ke ƙoƙari ya sace ma Alhaji guzurinsa a gurin? Yaya wanda ke ƙoƙarin yin fasikanci a haram Makka Madina? Karamin tashin hankali ne wannan? Ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Saboda haka mu kula da irin waɗannan al'amura. Ka je da kyakkyawan niyya, kyakkyawan zuciya, ibada ka je ka tsaya kai ibada, kuma ka roki Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bakin Allah su uku ne: akwai mai yaƙi, akwai mai Alhaji, akwai mai umara. Waɗannan su ne bakin Allah. Allah ya gayyato, sai suka amsa gayyatan Allah. Allah ne ya kira, sai suka amsa kiran Allah. Allah kuma sai ya ce in suka roƙe ni zan amsa. Al-hujjaj wal umar wafdullah, in da'awhu ajabahum wa in istaghfaruhu ghafara lahum. Masu umara da masu aikin hajji bakin Allah ne, in suka roƙe shi zai amsa, in ka suka roƙe gafara na Allah zai yafe musu laifi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku yawaita yin aikin hajji da umara dan suna raba mutum da tsiya. Yanfiyanil faqra wa dhunub, suna raba mutum da tsiya da talauci da kuma zunubai. Yadda ka san ziga-zigi a makera, in ana hura ziga-zigi dattin da ke kan bakin ƙarfe zai hure shi, to haka aikin hajji da umara suke raba mutum da zunubi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutumin da ya aikin hajji kubutacce ba shi da sakamako wurin Allah sai aljanna. Saboda haka wannan shine rukuni daga cikin rukunan aikin hajji, rukuni na huɗu kenan, shine Arfa. Muna fatan Allah ya rufa mana asiri, marasa lafiya cikin mu Allah ya ba su, wanda suka koma ga Allah, Allah maɗaukakin sarki ya ji kansu da rahma. Idan tamu ta zo, Allah ya mana arzikin cikawa da kalmatu shahada.